Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon munafiki. Babi na huɗu. Wace ce Hajiya Jamila? Mahaifiyarsu Abbi. Hajiya Jamila ta kaɗa kai kafin ta ci gaba da cewa, lokacin da Abbin ku ya yanke dawowar mu Najeriya gaba ɗaya da zama a cikin Kandem Estate, waye ce ya roƙe shi alfarma da ya haɗe kan kawunan iyalinsa, ko dawowa aka yi kada a rarraba kan yara. Son samu a haɗe su waje ɗaya don samun jituwa da wanzuwar zaman lafiya a tsakani. Wa ya ba Abbin ku shawara ya amince ba tare da ya musa ba ko sau ɗaya? Wa ya ba shi shawara? Hajiya ce ta ba shi shawarar. Masha Allah. Hajiyar nan mahaifiyarsa ce, kuma mafi soyuwa a wajen Abbin naku. Abu na biyu, kin manta biyayya ga bin na gaba da kai, musamman ma iyaye, iyayen ma mahaifi a gare ki. Don haka kar ki kuskura ki ce a'a, ko da kuwa za ki halaka, sai ki haƙura ki fawwala wa Allah lamuranki. Domin komai nisan dare gari zai waye, Allah zai bayyana mai gaskiya. Bugu da ƙari kada ki manta ma sunan Hajiya kika ce, ba na son na sake jin cewar ba kya son kasancewarki a tare da su. Insha Allahu alkhairi ne zaman naku, kuma da yardar Allah Allah zai kare ki da ki ci gaba da addu'a kin ji. Daga kai ta yi, hawaye ɗaya na bin ɗaya. Ta dubi ɗakin da take ciki, wanda yake da a matsayin nata ita kaɗai, yanzu kuma za ta koma su dinga kwana tare da 'yan uwanta da suke uba ɗaya. Hawa na uku a gidan aka gyara aka yi wani irin katafaren haɗaɗɗen babban ɗaki mai girma sosai da babban falonsa a ciki, da banɗakuna har biyu, da kicin da store da balcony. Gadaje ne a jere kowa da nasa da durowarsa, da kujera da kwamfuta ta aiki a kan desk, sai mini fridge ƙarami a gefen gadaje biyu, sai bookshelves guda uku manya a jere ɗauke da littattafai. Daga gabas kuma makekiyar TV ce plasma ta bango da saitin kayan kallon. Kicin ɗinsu ma babu abin da babu har da kayan abinci, bayan kuma a cikin gida za a dafo a kawo musu. Nasun kuma an ajiye musu ko saboda gaba za su buƙaci su dafa don wani abin. Sai wani ɗaki daga ɓangaren bene, shi kuma kayan motsa jiki ne kala-kala a cikinsa. Sai wani babban ɗaki daga hanyar fita, an rubuta study a gaban ƙofar ɗakin. Kana shiga za ka ɗora idanuwanka a kan kujeru, kowanne da bencinsa a gabansa. Ga ƙur'anan nan a ajiye da sauran littattafai na addinan Islama, da makekiyar dispenser da disposable cups a gefe. Da manyan sallawoyi masu matuƙar laushi da carbi su ma a gefe. Gwanin ban sha'awa dai ko'ina a tsare a kuma killace. Ɗakin gabansa kuma babban ɗaki ne shi ma da manyan katifu biyu da TV ta zaune da ƙaramin firij a gefe da babbar fanka ta tsaye. Ɗakin manyan masu aikin su ne da aka ɗauko musamman saboda sa ido a kansu da kuma taya su ayyukan wasu abubuwan. Su uku ne manya biyu sai budurwa guda ɗaya. Su kuma ɓangaren mazan yana daga can baya, idan an fita daga ƙofar sashin na iyayensu matan da na su Amal. A nan aka yi musu nasu ɓangaren, su ma kamar yadda na su Amal ɗin yake, sai dai su ɗakunansu kowanne ɗakin mutane biyu ne a ciki. Ɗakin da ya zamana a ɓangaren su Amal ɗin ma'aikata ne a ciki, su kuma ɗakin ya zamana na yayan babba wato Sadiq, babban ɗa ga AMB Junaid. Bayan wayewar gari sosai ainun AMB Junaid da kansa ya kira matan nasa a waya, ya sanar musu shi fa tun asuba ya koma ɓangaren Hajiya, don haka a can zai karya kumallo zai kuma yi wanka. Ya nanata musu cewar idan sun ci abincin safe su hanzarta su yi wanka su shirya don za su zagaya gidajen 'yan uwa da ba su shiga ba. Kasancewar daren jiya ya ja sosai shi ya sa ba su shiga ko'ina ba. Ma'aikata ne suka kakkai musu abincin karin kumallon, duk abin da za su buƙata an tanadar musu. Wani abincin ma ko taɓa shi ba su yi ba. Tuni kowannensu ya fara shiri. Masu shiga banɗaki na yo wanka, masu rage ciki na yi, masu saka kaya da sauransu suna yi. Kowanne dai ya zama cikin shiri. Hajiya Ji ta shiga wajen Amal da ke tsaye tana buttoning ɗin buttons ɗin doguwar rigar da ke jikinta. Tun daga saman rigar har zuwa ƙasanta wasu manyan botura ne masu girma da ƙyalƙyali, sai ƙananan boturan a hannun rigar ta da ake maƙale su. Mayafin rigar ma ya sha adon boturan gefe da gefe. Wai baki gama ba Amal? Ni me yasa ne kike da shiririta? Kin fi so kullum dai a ce ke ce da laifi sarkin makara. Kullum ke ake bari a ƙarshe a shirin komai. Sanyin jikinki ya yi yawa, matso nan ni na ƙarasa saka miki.
Hayati, ki yi haƙuri.
Ta faɗa haɗe da matsawa wajen mahaifiyar tata. Ta kama hannun rigarta tana saƙala mata botiran. Gyara sanyin jikin nan za ki Amal. Kin ga dai Abbi ɗinku ya ce sai kun maimaita SS2 SS3 a nan saboda yunibasiti. Don haka dole ki zama mai shiryawa da wuri. Yanzu kin ga makaranta ɗaya zai saka ku. Ba kamar can ba ne da makarantar ki daban. Nan yana cewa ba za ku yi karatu waje ɗaya ba za a fara sukarsa. Duk kuwa da su ne ke cin zalinki, kin ji ko? Tom Hayati, insha Allah. Allah ya yi miki albarka. Amin Hayati, tare da ke. Yauwa mu je na ga sun fiffito su ma. Tom, takalmi ta zura, ƙafafuwanta sanye cikin safa baƙa. Tana gaba mahaifiyarta tana biye da ita a baya. Sanye take ita ma cikin doguwar rigar leshi ɗinkin bubu. Ta rufa babban mayafi. Suna fita harabar gidan, da hararrakin Hajiya Hadiza da Ruwaida suka fara cin karo, suna ta doka musu harara. Wai ashe hararraki. Gaskiya wannan Hausa sai a hankali. Da hararar Hajiya Hadiza da Ruwaida suka fara cin karo ma ai yayi. Suna ta doka musu ita, ciki har da tagomashin ta yaransu da ke gefe su ma sun ɗauko halin. Hajiya Hadiza ta yi gaba tana jan dogon tsaki. Ba don AMB Junaidu ya ce lallai su tafi a ayari dukansu ba kar wanda ya yi gaba ya bar wani, da tuni sun daɗe da tafiya. Shafaffiya da mai, ta faɗa haɗi da waiwayawa baya ta sake banka ma Hajiya Jamila harara da Amal. A haka suka ƙarasa sashin Hajiya Maryam, mahaifiyar su AMB Junaid. Tuni har wasu 'yan uwan sun zo wajen Hajiyar duba ta. Motoci da ke faffake na alfarma. Bakunansu ɗauke da sallama suka shiga babban falon Hajiya. Wasu daga cikin iyalinta sun zo suna zazzaune. AMB Junaid daga gefen Hajiyar a ƙasa yana zaune. Ya sanya hannunsa duka biyun yana yi wa ƙafafuwan Hajiyar tausa. Amsa sallamar 'yan falon suka yi baki ɗaya, domin a ranar ne mahaifinsu zai dawo daga ƙasar South Korea, inda aka kai shi don yo masa aiki a haƙarƙarinsa. Dukkanin yaran nasa sun hallara da sauran 'yan uwa da 'ya'yansu suna tsammatar dawowar tasu. Hajiyar na zaune ne a babbar kujera mai cin mutane uku. Sai babban wansa Alhaji Nuruddin, 'ya'yan 'yan uwa na ce da shi Baffa na Kandami, sai ƙaninsa da ke bin sa a kusa da shi. Honorable Minister of Finance, Alhaji Jalaluddin Muhammad, ana ce da shi Baffan Hajiya. Sunan ƙanin Hajiyar ya ci mai rasuwa. Sai ta ukunsu wato mabiyar Alhaji Jalaluddin, Attorney General ce ta ƙasa, Justice Fatima, suna ce da ita Gwaggon Kotu. Sai Baffa Abdullahi wato Farfesa. Professor Abdullahi, suna ce da shi Baffan Istanbul saboda ya zauna a Istanbul. Daga gefen wasu tumtun da suka sha ƙawatuwa da wani irin ƙyalƙyalin banza kuma Dr. Aisha ce a zaune ta miƙe ƙafafuwanta. Gabanta kofin tangaran ne ɗauke da kunu a ciki tana juya shi da sukarin da ta zuba. Baki ɗaya dai yaran Hajiyar sun hallara. Su Hajiya Hadiza suka ƙarasa shiga cikin falon suka zazzauna. Ɗaya bayan ɗaya suka fara gaggaishe da juna. AMB Junaidu na daga gefen Hajiya shi dai yana mai ci gaba da matsa mata ƙafafu. Wasunsu sun amsa musu fuskokinsu a sake, wasu daga ciki kuma fuskar nan tasu babu yabo babu fallasa. Alhaji Jalaluddini, wanda shi ne babban yayansu bayan Alhaji Nuruddini, miƙewa yana gyara zaman babbar rigar jikinsa. AMB Junaidu ya ɗaga idanu ya dube shi a lokacin ya kai kansa ga agogo yana son ya ga lokaci. Wata harara mai tattare da tsantsar tsana da kyama ya zuba wa AMB Junaid. Ya ƙarasa wajen Hajiyar tasu ya zauna daga gefe, har yana murje yatsun AMB Junaid da ke mata tausa, a bisa sani kuma ya take sun. Hajiya, ni zan ɗan fita. Hajiya bacci ya fara fusgarta, da sauri ta ɗan buɗe idanuwanta. Iye, magana ake? Jalaluddini ne Hajiya. Ina za ka je kuma? Zan ɗan fita ne Hajiya na shawo iska. Ba za ka jura su dawo ba? A ƙofar gida zan ɗan huta. Nan ɗin ne a cike. To shi kenan, Allah ya albarka. Amin Hajiya. Miƙewa ya daga zaman da ya a gefenta ya fice da sauri. Yana fita Alhaji Nuruddin ya bi bayansa. Professor Abdullahi ya ɗaga idanu ya dube su ya mayar ƙasa kawai, yana jujjuya kai. Ƙasan maƙoshi yake furta Allah ya kyauta. AMB Junaidu baki ɗaya jikinsa sai ya sake yi masa sanyi. Ya rasa wacce iriyar wutar ƙiyayyar ce ke sake ruruwa a zukatan 'yan uwan nasa da ke suke uwa ɗaya uba ɗaya. Junaidu, ka ga yadda nake renovating asibiti na kuwa? Cewar Gwaggo Indon wato Dr. Aisha. Ta karkato masa kan iPad ɗin nata yana kalla. Murmushi ya sosai.
Kafin ya miƙe ya koma inda take zaune ya saka hannu ya karɓi iPad ɗin yana zooming hotunan asibitin, farfajiyar da cikinsa. Masha Allah, Allah ya sa an fara a sa'a, Allah ya taimaka amin. Amin suka haɗa baki. Suna dai zazzaune baki ɗaya wasu na magana wasunsu na daddanna wayoyin hannunsu, yayin da wasu ke kallon shirin da ake haskawa a talabijin a tashar Aljazeera. Zo nan takwarata, Hajiya Maryam ta kira Amal da ke gefen mahaifiyarta a zaune. Tom Hajiya. Ta miƙe da sauri ta nufi wajen Hajiyar ta tsugunna. Hajiyar ta kamo hannunta ta riƙe cikin nata tana mai duban idanuwanta. Sannu takwara, je ga ɗaki can za ki ga magogin goro a gefen gado ki ɗauko min. Tom Hajiya. Tashi ta yi da sauri ta nufi ɗakin ta ɗauko ta kawo wa Hajiya. Bari na goga miki. Allah ya albarka. Ina Safwanu mai gidan nawa? Hajiya ta tambaya tana duban inda sauran yaran suke a zazzaune. Hajiya Hadiza ta ɗashare baki. Da ɗazu da Hajiyar ke yi wa Amal magana ita kaɗai sai kumbura fuska take. Amma da yake Hajiyar ta tambayi nata ɗan yanzu sai washe haƙora take, kamar gonar auduga. Kai, tashi Hajiya na kiranka. Ƙyale shi idan yana hutawa. Ga kuma Abubakari ga Na'ila nan ga Najuwa. Hadiza ta amsa ta tana ta murmushi ita ga mai tarin 'ya'ya. Ga kuma biyu kyautar Allah Ikram da Ikhlas. Ta saka yatsa tana mai nuni da 'yan biyun Hajiya Ruwaida. Hajiya Ruwaida ma sai kuma fuskarta ta gauraye da farin ciki. Duk dai Hajiya ta kamo sunayensu ɗaya bayan ɗaya tana yi musu wasa, duk kuwa da dattijuwa ce mai kamewa, ba ta da rikicin tsufa, sannan ba ta wasa da jikoki irin wasan nan da yake wuce gona da iri. Tana da matuƙar kwarjini, shi ya sa ko jikokin nata suke natsuwa idan suna tare da ita. Ku tashi mu lalleƙa a gaisa. Cewar AMB Junaidu da ya miƙe daga inda yake a zaune. Ya isa wajen Hajiya ya durƙusa cikin girmamawa ya ce, Hajiya bari mu shishiga gidajen a gaisa. To Junaidu sai kun dawo. A gaishe su da kyau. Insha Allah Hajjaju. Yana gaba suna biye da shi a baya suka nufi sashi-sashi da ke cikin gidan suna gaishe da su. Duk inda suka je an yi maraba da ganin su, an kuma kakkarɓe su hannu biyu. Sai da suka gama gaishe da kowane ahali na zuri'ar Arɗo Kandami da ke cikin Kandam Estate, sannan suka koma sashen Hajiya. Yaran Gwaggo Indo da ba sa cikin estate ɗin su ma sun kawo ziyara. Haka ma iyalin Gwaggon Court. Tuni suka fara hirar yaushe gamo da yaran AMB Junaid. Gwanin ban sha'awa, sai hirar zumunci suke. Alhaji Jalaluddin na daga kujera ya dawo, ya zauna sai mazurai yake, yana yamutsa fuska, musamman da ya ga AMB Junaidu ya zauna a kusa da Hajiya. Wai har yanzu abin nasu bai kammala ba? Hajiya ta juya ta dubi Jalaluddin tana tambayarsa. Sun kusa waiwayowa gida gaba ɗaya Hajiya. Matsala aka samu ne da visa ɗin Musti, amma su nan da sati 3 za su dawo gaba ɗaya. Da sun dawo kuma shi kenan ba komawa. To Allah ya kawo su lafiya. Allahumma amin Hajiya. Suna dai zazzaune kowanne da abin da yake yi, zaman jiran dawowar shi da 'yan rakiyarsa kawai suke yi. Mahaifi a gare su, wato Grand Kadi, Chief Justice Alƙali Alhaji Muhammad Mahmud Kandami. Ardo Kandami International Airport. Ardo Kandami International Airport ne da ke birnin Nuka a ƙasar Najeriya. Yana ɗaya daga cikin manyan airport ɗin da ake ji da su a faɗin Najeriya da ƙetare. Airport ne da ya ci sunan marigayi mai garin Kandami wato Ardo Kandami. Wanda daga yankinsa ne gwamnati ta tsakura ta saka sunan birnin Nuka, Nuka State kenan. Jirgi ne samfurin private jet, wato ba mallakin gwamnati ba ne ko na ƙasa. Jirgi ne wanda manyan 'yan siyasa ko 'yan kasuwa, manyan malamai da ake damawa da su da ma masu babban matsayi na jam'iyyu ta ƙasa da ƙetare. Sosai mutane suka yi dafifi wajen son ganinsa. Masu gadin da masu tsaro sun sha mamaki ƙwarai matuƙa na ganin mutanen, duk kuwa da ba a sanar da dawowarsa ba. Haka zalika ko a 'yan uwa ba kowa ne ya san da waiwayowar tasa gida ba. Amma masoyansa sun cika airport ɗin don tarbarsa. Face mask ya ja ya lulluɓe hancinsa har wajen idanuwansa. Gaba da bayansa kuwa dakaru ne da ke zagaye da shi suna kare shi. Ƙafafuwansa ne lokaci ɗaya suka shiga yi masa rawa. Gabansa ya tsananta bugawa. Kansa ma ya shiga yi masa ciwo. Jikinsa take ya hau rawa. Wani abu ya fara masa yawo kamar tafiyar kiyashi a jikinsa. Jikinsa ne ya tsananta har ya kasa wani takun.
Masu tsaronsa suka yi kansa. "Ranka ya daɗe, Sir, Yallaɓai, Alhaji, Boss," haka dai suka yi ta kiran sunansa. Tuni ya yanke jiki ya faɗi a kan wani mai tsaronsa. Suka riƙe da sauri duka suna kiran kawunsu da ke bayansu yana cike wasu takardu. Da sauri ya ƙaraso wajen shi ma yana gyaran zaman gilashin idanuwansa. Cike da tsantsar firgici ya shiga taɓa jikin ɗan uwan nasa. "Ƙarami, ƙarami, ƙarami." Girgiza shi ya shiga yi da iyakar ƙarfinsa amma ba wani canji. "Ku taimaka min." A tare suka tallabo shi sosai suka yi waje da shi ta wata ƙofa da take keɓantacciya ce, ba kowa ne ya san ta ba sai kana da babban muƙami ko kai wani ne a ƙasar, ko kuma idan emergency ya faru na gaggawa to ana amfani da ita. Kai tsaye suka yi wajen mota da shi suka saka shi a cikin wata motar 'yan kwana-kwana. Dandazon mutane har sun fara taruwa, amma ina tuni suka ja motocinsu suka fita daga cikin airport ɗin. Duk na'urar air conditioner ɗin da ke turara motar da sanyi, hakan bai hana jikin Alhaji Muhammad yin gumi ba. Wani irin gumi ne ke tsatstsaga daga jikinsa mai tsananin ƙuna da yauƙi. "Sir, ka ga ruwan da yake fita daga jikinsa?" Wani ɗan sanda ya faɗa yana mai nuna wa Alhaji Adamu jikin Alhaji Muhammad. Kasa magana Alhaji Adamu ya yi, ya janyo wayarsa da ƙyar yana duba lokaci. Gefe ɗaya yana duban yadda ma'aikatan lafiyan kwana-kwanan ke ba shi taimakon gaggawa. Ga shi ba tare suka taho gaba ɗaya ba, ga sauran wanda suka tafi. Wani abu ya taho ya tokare masa a wuya. WhatsApp ya shiga da saƙon AMB Junaid ya fara cin karo, yana masa ya jikin mahaifin nasu. Nan da nan ya sanar masa ai sun dawo ma ga abin da ya faru. A lokacin AMB Junaidu ya miƙe daga zaunen da yake, don dama yana online wayarsa na hannunsa. "Me ya faru?" cewar Hajiya Maryam. "Ba komai Hajiya, ina zuwa." Fita ya yi da saurinsa har yana cin tuntuɓe. Ya yi ƙofar gidan tsabar tashin hankali, ƙafarsa ɗaya da warin takalmi ɗaya babu. Ma'aikatan na ganinsa suka tashi. "Yallaɓai lafiya? Ina sarkin mota?" "Ya fita da su Hajiyar Makama." "Ba wani direba a ƙasa?" "An tafi ɗauko yara makaranta. Su Hambali sun je cikin gari." Ya ja dogon tsaki yana dirtsa idanuwansa. Yana juyawa ya hangi su Alhaji Jalaluddin za su shiga motarsu. Dama ya ga sun fito daga falon ɗazu ba daɗewa. Da sauri ya ƙarasa wajensu. "Wajen su Baba za ku?" Alhaji Jalaluddin bai amsa shi ba sai Alhaji Nuruddin. "I, shigo mu je." Ya buɗe gidan gaba ya zauna. Alhaji Jalaluddin na owner's corner, sai Alhaji Nuruddin a gefensa, direban Alhaji Jalaluddin na tuƙawa a gaba, sai AMB Junaidu a kujerar gefe. "Suna wane asibiti Yaya?" "Ban sani ba Junaidu. Kawu ya ce kai ya fara faɗawa kafin ya mana forwarding. Ba na online ne sai da na hau. Amma ai…" Bai ƙarasa faɗa ba Alhaji Jalaluddin da ke jin su ya ja dogon tsaki. Ya dubi Alhaji Nuruddin cike da ɓacin rai ya ce, "Ban san me ya sa za ka ce mu taho da mutumin nan ba. Ko dai ya yi shiru ko na fita na bar masa motar." AMB Junaidu ya juya ya kalle shi. Direban ma duk sai jikinsa ya yi sanyi kansa a kan titi. "Mene ne haka Jalaluddin?" "No Yaya, ai gaskiya ne. Duk wannan shekarun sai da ya tabbatar ya gama kitsa komai sannan zai waiwayo Kandami. Wane ne ya sa jikin Baba a wannan matsanancin ciwon idan ba shi ba? Subhanallahi. Yaya Jalaluddin, me kake faɗa haka? Wallahi wallahi ban san me kake nufi ba. Me na yi? Mai ya faru? Wane ciwo na saka Baba? Yaya Nuruddin, ka wayar da ni me Yaya Jalaluddin yake nufi?" Alhaji Nuruddin ya girgiza kai kawai ya ma rasa me zai ce. "Ku yi haƙuri don Allah, hakan duk ba ta taso ba. Yanzu dai duka zukatanmu na cikin damuwar ciwon mahaifinmu, shi ne a gabanmu. Ko ma mene ne sai ya biyo bayan samuwar lafiyar mahaifinmu." AMB Junaidu da ya juya yana kallon su sai ya mayar da jikinsa ya koma kallon titi kawai. Tarin damuwar da ke cinsa ta sake yi masa tasiri. Baki ɗaya maganganun yayansu Jalaluddin ce ke masa yawo a kwanyar kansa. Daidai lokacin da saƙo ya shigo wayarsa da unknown number. Tamkar ba zai buɗe ba sai kuma ya buɗe saƙon da ya ƙunshi. Barka da dawowa zuri'ar Kandami, Ambasada mai murabus. Na hane ka da kada ka soma sanya ƙafa ka dawo amma ka yi fatali da maganata ka dawo. To abin da ya faru yau wasa ne farin girki. Sannu da zuwa ne ka fara cin karo da shi kafin asalin babban wasan ya fara. Ka tattara iyalinka ku koma inda kuka fito. Idan ba haka ba. Runtse idanuwansa ya yi da sauri. Daidai lokacin da suka shiga babban asibitin da ke na kuɗi kuma shi ne wanda yake na babban likitan estate ɗin.
Nan motar 'yan kwana-kwanan ta kunna kai ciki ita ma. Ma'aikatan lafiyar suka kai musu taimako kan wani gado suka ɗora shi da sauri, suka yi ciki da shi da gudu. Suka firfito daga cikin motar bayan direba ya faka motar a wajen adana motoci da ke farfajiyar asibitin. Dukkaninsu wayoyinsu na hannunsu. Ya dube su na ɗan wani lokaci ya kau da kansa da sauri, don zuciyarsa ta fara ƙiyasta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592,